من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, شر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna 22 ga watan 4 1446, 26 ga watan 10 2024, a wannan masallaci ko mu'assasatu Abubakar Siddiq a wannan unguwa ta Tetegu da ke cikin wannan birni na Accra a cikin wannan ƙasa ta Ghana. Yadda muka saba majalisinmu, duk sanda Allah ya hore ya ba da dama muka iso, mukan samu wani littafi mai fa'ida da zai fa'idance mu mu karanta shi da nufin ƙara faɗaɗa iliminmu na addinin musulunci da kuma ƙara fahimtar mu a cikin addini. Dama kuma Allah ta'ala ya gaya mana Alƙur'ani: da'ifatul yatafaqahu fid din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Lalle a samu wasu mutane da za su keɓance kansu, su koma gefe, su yi ilimi, su yi karatu, su fahimci addini, kuma su zo domin su karantar da al'umma. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam, hadisin Bukhari da Muslim, yana cewa wato man yuridillahu bihi khairan, yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Yuridillahu, akwai irada shar'iyya, akwai irada kauniyya. Man yuridillahu bihi khairan, wanda Allah ke nufinsa da alkhairi, irada kauniya, Allah ya kaddara zai tsira, Allah ya kaddara dan aljanna ne, Allah ya kaddara shi nasa ne, to yufaqihuhu, yufaqihuhu, sai ya fahimtar da shi addini, sai sa ya gane addini. Ashe matakin farko na tsira shine ne gane addini. To shi gane addini ba zai ganu ba, ba za a gane shi ba sai an bi wasu matakai. Waɗannan matakai malamai sun lissafa su guda kusan shida, amma an dunkule su ana cewa ma huwa dinu, sai a ce ma'rifatul dala'il wal masail, ma'rifatul masail wad dala'il, ko ma'rifatul masail wad dala'il, ko dala'il wal masail. Ka gane kowace mas'ala da dalilinta, ka gane dalilin da yasa kake yin komai, ka nemo wa duk abin da kake yi hujja, duk abin da kake yi da sunan addini ka nemo masa hujja. Haka kuma duk hujja ka nemo mata dalili, duk dalili ka nemo masa hujja. Wato ba a yin abu addini sai da hujja. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, annakira fi siyaqin nafi, an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Baya halatta mutum ya aikata wani aiki, komai kankantansa, komai girmansa, hatta ya'lama hukuman lahi fihi, har sai ya san hukuncin Allah akan wannan aiki. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Don baka sani ba ya za ka yi? Wa yas'alul ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hunaka farqun bayna su'al wal iqtida. Al iqtida'u ba a yin sa sai da mai bin sunna, amma su'al za a iya tambayar duk malamin da yake tsoron Allah ya faɗi abin da ya sani, amma iqtida'i sai da sunna. Su'al kuma ahlul ilm. Yanzu za a iya samun malami ba Ahlus sunna ba, Kuma a samu Ahlus sunna ba malami ba. Shi yasa aka ce shi mai sunna kai koyi da shi, shi ko mai ilimi ka tambaye shi. Yas'alul ulama, amma wa yaqtadiya, bai ce wa yaqtadiya bil ulama ba, sai ce wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin. Kuma akwai sunna wani a duniya ba ruwanka da ita, dan ba za a tambaye ka akan ta lahira ba. Li sunnati man Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai ce maka to ya zaka gane Ahlus sunna? Yace allazina yadulluna ala ta'atillah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Ahlus sunna yadulluna ala ta'atillah, bin Allah, baya cewa abishi, sai dai ya ce ku ba Allah. Wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan, ce ka abu shaytan, abu Allah, ka abu shaytan. Wannan shine Ahlus sunna. In baka gane mai wa'azin da ke cewa abota Allah shi kadai a nisanci shaytan ba, to shine Ahlus sunna. Saboda haka waɗannan waccan aya da wani hadisi sai suka ba da dama malamai suka yi rubuce-rubuce, suka ce akwai ulumul ala, akwai ulumul gaya. Ulumul ala shine ilimin da zai taimake ka ka gane karatu. Ulumul gaya da kuma shi karatun. Akwai abin da duk ɓata lokacin da kai ka iya shi to ba kai karatu ba a wajen malamai. Sunansa kana da kayan aiki, ka samu mai kayan karatu. Nahau, duk irin iya nahawunka ba zai tsirata da kai da ba tambaye ka nahau ranar alkiyama ba. Amma nahau me zai maka? Zai taimaka maka ka gane kalma da wasalinta, idan ka bambance fa'ili da maf'ulun bihi, ka bambance masdar da tamyizi, duka bambance waɗannan nahau zai taimaka maka. Ilimin sarf zai taimaka maka, ilimin adab zai taimaka maka ka kara ta'ammuki a cikin ilimin lugha. Shi kuma lugha za ta taimake ka wajen gane Qur'ani saboda larabci ne. Bisa aka tambayi Sheikhul Islam mai hukuncin koyon larabci, ya ce wajib, li'annahu wasila ila fahmi al-kitab wa sunnah, wa ma la yatimmu al-wajib illa bihi fa huwa wajib. Abinda wajibi ba zai cika ba sai da shi, to shi ma zama wajibi. To ba za a fahimci Qur'ani da kyau ba, ba za a fahimci hadisan manzo Allah da kyau ba, ba za a fahimci sharhohin hadisi da tafsirin Qur'ani da kyau ba sai da larabci, domin duk waɗannan da larabci aka rubuta su. Akwai littafin da yau shekara 1000 aka rubuta shi, mun ka buɗa kuma za ka iya karantawa saboda me? Larabci. Larabci ne kaɗai ake ajiya. In za ka yi wasiya ko za ka yi dogo ajiya mai zango, to ka rubuta da larabci. Amma kowane yare ka rubuta da shi a cikin yaren sai an samu ci gaban da za a zo wani ya kasa karantawa. Amma ka rubuta abu da larabci to ba wani littafi da ake ɗauko shi shekara 1000 a karanta shi daidai, 1300 a karanta shi daidai. Kai kafin zuwan musulunci ma akwai waƙoƙin da aka yi, amma yanzu aka ɗauko su za ka iya karanta su in ka iya larabci. Larabci ne kaɗai a cikin harsuna yake da ɗaiɗaikun kalmomi miliyan 11 a cikin sama da yare 7,000 da aka binciko a duniya. Don ba za mu ce na ƙarshe ba, waɗanda aka binciko yanzu an binciko yare daban-daban har 7,000, amma babu yaren da yake da kalma miliyan 1. Duka kowane yare kalmominsa in an ce ka je ka rubuto su, duk ɗaiɗaikun kalmominsa ba sa wuce miliyan 1. Amma larabci shi kaɗai yana da ɗaiɗaikun kalmomi miliyan 11. Shi ne kaɗai a cikin harshen zaka ga abu ɗaya yana da suna da yawa. Misali alhubb, soyayya tana da suna 60. Ka duba cikin muƙaddiman Rawdatul Muhibbina na Ibn Qayyim, ya ce so yana da hanyoyin da ake faɗarsa sun kai 60, kuma kowanne da bambanci, da hawa da garam da shagaf da alaƙa da garam da tatammun, duk ba'anarsu daban-daban ne, kuma duk suna cikin babin soyayya ne. Amma idan son ya burin ƙasa ko zo da wata siga ko da wata kama ko da wani yanayi, sai dinga canza suna. Kaga ashe fahimtar waɗannan fannoni, usulul fiqh, dan me ake yin usulul fiqh? Wasila ne zuwa ga fahimtar addini cikin sauƙi.
Alqawaid al-fiqhiyya, ad-dawabit al-fiqhiyya, al-maqasid ash-shar'iyya, al-fiqh, duk waɗannan wasila ne na gane addini cikin sauƙi. Shi yasa Ibn Usaymin yake cewa addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wa darar wa kullu amrin nafi'in qad shara'a wa kullu ma yadurruna qad mana'a. Addinu ja'a li sa'adatil bashar, addini ya zo don kai arziki, don ka wadata, don ka samu makoma mai kyau a duniya da lahira. Shine dalilin sauka addini. Addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhum wa darar, duk abin da zai cuce ka ko ya zama ka sharri, addini ya zo ya kore maka shi. Wa kullu amrin nafi'in, duk wani abu mai amfani, qad shar'ahu, addini ya ce a ji a yi shi. Wa kullu ma yadurruna, duk abin da zai cuce mu, qad mana'ahu, addini ya hana. Shi kuma Sa'idi yake cewa addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, fa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al a'la min al masalihi wa didduhu tazahum al mafasidi yurtakabu al adna min al mafasidi, wa min qawaid shari'ati at-taysir fi kulli amrin nabahu ta'siru wa laysa wajibun bil iqtidari wa la muharramun ma'a ad-dirari. Addinu mabniyun alal masalihi, an gina shi ne akan maslahar ka kai. Yasa a shari'a aka sanya mata abu uku. Na biyu, adamul haraj, babu kunci. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, babu kunci a cikin addini, babu tsakura addini, babu tsanani a cikin addini. Sannan na biyu, at-tadarruj fi tahkim, aka dinga saukar da ita kaɗan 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 har tsawon shekara 23 ana saukar da Qur'ani. Ba a ce gashi jumlatan wahidatan ba, da an sha wahala. Wani abin za a haramta shi sai an bi matakai, wani abin za a wajabta shi sai an bi matakai. Ka ɗauki giya, ka ɗauki azumi. Azumi yunwa ne, giya kuma an saba ita ce ruwan sha. Duk wani taro ita ake ajewa. Wani saboda tsabar shan giya da tsabar san giya da tsabar sabo da giya, in ya mutu ma sai yayi wasiya a jiƙa kabarinsa da giya domin ya ƙashinsa ya tsotsi giya a cikin kabari. To mutumin da ya saba da giya har ta kai yana cewa za a binne shi a cika kabarinsa da giya, a saka gawar a cikin giya domin ko ya mutu ƙashinsa ya ci gaba da tsotsan giya. Yanzu wannan ka zo ka ce masa ya daina shan giya rana guda, ai rigima za ku yi da shi. Amma sai Allah ya ɗau matakai huɗu kafin ya ce a bar giya. A cikin suratul Nahl sai Allah ya fara tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Wa minan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wa min samaratin nakhil.
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Wa min samaratin nakhil wal a'nabi, kaga da ake yin giya, asalin abin da ake giya da shi halal ne, shi ne samaratin nakhil wal a'nab. Samaratin nakhil wal a'nab, ‘ya'yan itace na dabino da ‘ya'yan itace na inibi, asalin shan su halal ne, sai a juya su su koma giya, sai su bugar da mutum. Sai Allah ya faɗa abin da ake haɗa giya da shi. Wa min thamaratin nakhil wal a'nab tattakhizuna minhu, sai ce sakaran, sakaran, nakira littahqir, nakira littahqir. Sai aka ce kuma wa rizqan hasanan, ba a ce wa sakaran hasanan ba, amma sai aka ce wa tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan, wal wawu al ataf, wa rizqan hasanan. Ba a ce tattakhizuna sakaran hasanan wa rizqa ko kuma sakaran hasanan wa rizqan hasanan ba. Shi sai malamai suka masana larabci, dama yaran su ne, sai suka ce kai, a nan Allah ya soki giya, bai fito karara ya faɗi mu giya haram ce ko haram ba a nan, amma ya ce ga inda kuke yin giya, kuna giya daga 'yan itace, kuna yin giya daga inibi, kuna ɗaukan wani abin maye. Sai suka ce kai, giya ba ta da kyau, Allah ya fara sukanta.
Duk da haka wasu suka ce to dai ai ba fito ƙarar an ce haramun bace, sai aka ɗan rage masu shan, aka rage ƙarfin shan da wannan aya. Sai aka tafi Suratul Baqara, aya ta biyu ta sauka, yas'alunaka anil khamri.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
Wa ithmuhuma akbar. Kun ga ka'ida usuliya ta fito. Duk abin da cutarwarsa.